Yi haka. Kar ku ɗauko ƙirƙiran abu ku yaɗa shi wanda ba ku da tabbacin gaskiyansa. Ku yaɗa, ku wasa wane, ku ƙasƙantar da wane saboda bai ba ku kuɗi ba. Wannan yana daga cikin kuskuren da muke yi wanda ya jefa mu cikin musifa a wannan ƙasa. Kaga jita-jita ita ce asalin matsalar mu. Yanzu nan kan jita-jita an ce wane mai gaskiya ne, wannan jita-jita haka zai ta yawo. In ka zo ka tambayi wane me dalilin ka daga cewa wane mai gaskiya ne, bai da dalili ba. Me hujjan ka, me ka tabbatar ka yi mu'amala da shi, bai da shi. A shi dai ya ji an faɗa. To haka za ta tafiya. An ce wane makareci ne, to shi ma zai ce makareci. Haka za ta tafiya. Da mutum ɗaya ya faɗa, kowa sai ya ɗauka. Sai za mutane ba su da wa control, sai ya ɗauki mara kishin musulunci, makareci, a ɗauke shi a bashi matsayin mai gaskiya, sannan mai kishin musulunci. Sai ya zo ya samu madafin iko kuma gaba addinin ba ne a gabansa. Shine abin da muke gaya mutane. Sai Allah, sai annabi ya ce musu wa bayi'uhunna, Allah ya ce musu kai musu mubaya, wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafaran Allah cikin abin da suka yi ba daidai ba. Shi yasa a ƙarshen mubayar sai annabi ya ce musu wannan abin da na lissafo muku, wanda ya kasa cika alƙawarin ya saba, ya ce al'amarinsa yana wajen Allah. Haka annabi ya gaya musu. In Allah ya ga dama ya masa azaba, in Allah ya ga dama ya masa rahama. Haka ake so musulmi ya zama. Kar ka zama kaman Allah mai mutane hisabi. Duk abin da mutum zai aikata, to abin da ake so ka kai lamarin shi zuwa ga wajen wa. Bayan ka kyamaci aikin nasa, to kuma yanzu ba a baka wuta da aljanna a hannu ba. A ce ka kai wani wuta, ka kai wani wa aljanna. Kamar yadda za ga mutane a yau sun mayar da kansu alloli. Eh, allolin dole shine suna iya maka hukunci su ce kai dan wuta ne, kai dan aljanna ne. Amma duk laifin mutum idan ba shirka yake ba ya mutu a kanta, ba ka da ikon ka mishi hukunci da watan da annabi ya ce idan har sun saba cikin sharaɗin, ma'ana in an samu wani yayi sata, yayi zina, ko kuma ya kashe ɗansa, Allah ya ce lamarin yana hannun wa? Yana hannun Allah. In Allah ya ga dama ya kama shi ya mishi azaba, in Allah ya ga dama ya mishi rahama ya ƙyale shi. Baka da kes da wannan. Amma ka duba yadda mutane suka zama a yau. Sannan duk mutumin da kaga yana saba wa Allah subhanahu wata'ala, ya shiga wani hanyar da bai dace ba. To abin da Allah ya dora maka akai shine na farko ka kyamaci aikin, na biyu kuma ka mai nasiha ka dawo da shi hanya. Idan bai dawo hanya ba, shikenan sai ka fawwala lamarinsa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Amma idan ka wuce wannan mataki, to ka shiga gonar wa? Ka shiga gonar Allah. Domin cikin masu zunubi, masu saba ma Allah, akwai mutane kala-kala, kuma sirrinsu yana hannun wa? Yana hannun Allah. Akwai wanda ya shiga wannan harkan ba da son ransa ba, kuma inda Allah zai kawo mishi wata ƙofa zai iya bari. Yanzu aka yi samun karuwa tana karuwanci. To duk in ka duba masu karuwanci, ba duka ba ne manufar guda ɗaya ta sa su karuwanci. Akwai wanda kwaɗayi kai ta, akwai wanda kuma a'a ba kwaɗayi kai ta ba, dole ya kai ta. To zai ga duba wanda ya kai ta dolan nan, kai mata wa uzuri kan cewa Allah ta'ala ya kawo sanadin da zaki daina wannan abu. Akwai wanda talauci ya kai ta da abubuwa makamancin wannan. Na taba gani wani bidiyo da wani mai komediya yana irin prank haka da sauransu. Sai ga wasu karuwa yana tafiya ga da daddare, sai ya tsara ɗaya, ya ce yana so in je mu kwana ne a hotel, nawa ne kuɗin? Sai ta ce 10,000. Sai ce ok, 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 to ba matsala, ba matsala ba. Kaman yanzu kaman yini ɗaya shi, ta ce yini ɗaya shi ne 10,000, in kuma kwana ne 15,000. Gashi tana magana amma ba ta zana ɗauka a bidiyo a nesa ba. Sai ki ce mata amma da kike ce mu je hotel mu kwana, na ce ita ce kin taba gani na? Ta ce ban taba ganin ka ba. Kin san da? Ta ce ban san ka ba. Amma kuma kin yadda ki bi ni mu je mu kwana, baki san wani irin mutum ba ne ni. Wataƙila ma ɗan yankan kai ne baki sani ba ma. Me yasa kike wannan? Sai ta yi shiru. Ta ce dole ne yasa ta yi haka. Ya ce kamar ya? Ta ce tana da yara, ba mai iya ɗaukar nauyin yara, tana da mahaifiya tana ƙauye, Kusan duk yan wanta sun dankwafi ne, wato sun jingina ne a jikinta. Dan wannan abin take shine take ciyar da yara, take taimakon mahaifiyarta. Tana cikin magana kuma ya ta fashe da kuka. To kaga ashe akwai wasu da suke shiga harkoki na banza, wasu ba da sarin suke shiga ba, jarabta ce, kuma kai ka roki Allah ya kare ka daga wannan jarabta. Ba aikin gaba ne ka kafa tebura majalisa kai ta zagin su, kai ta tsinin musu. Yanzu kwanan da zaka je za a rufe TikTok. Ni na ga abin mamaki. Wa'inda ba a rufan ba yanzu, amma da aka ce an ba da deadline za a rufe TikTok. Aka ce kuma Juma'a, wanda za a tashi kiyama kenan ko? Sai nake ganin mata a TikTok suna ta bidiyo. Akwai wata wanda ta shahara tana abubuwa, ba yana kira sunanta ba. Tana abubuwa na rashin kunya. Sai na ga ta fito ta bidiyo, kowa yana tsammanin za ta tsine ne ta ce Allah ya tsine ba wanda zai sa a rufe TikTok. Sai aka tana Allah ya albarka wanda suka sa a rufe TikTok ɗin. Allah ya musu albarka. Ta ce abin da ya sa nake sa musu albarka, ta ce muna so mu bar TikTok ɗin nan amma wallahi mun kasa. Aba ku ga yanzu idan alfe dole mu bari. Ashe kaga wasu abin da ke kai su wannan wani jarabta ce ta bala'i. Wani yana so ya bari, kamar ka ce mai shan sigari ne. Kaga akwai mai shan sigarin da yana so ya bari, amma wallahi sai yayi da gaske. Ba zai iya bari ba. Ko azumi ake iya ƙoƙarin da zai iya yi zuwa faɗuwar rana. Rana na faɗuwa da ita zai fara buɗe baki. Ya zama jaraba. To sai na gane cewa to ashe akwai waɗanda suna shiga wannan harkan ne ta zama musu jaraba. Su kansu suna addu'ar Allah ya kawo dalilin da za a rufe su huta. Da shi suke kwana, da shi suke tashi. Jama'a kula da wannan da kyau. Shi yasa aka ce Annabi ya ce wanda ya saba lamarin na wajen wa? Allah. Ka bar lamarin a hannun Allah. Kai ka ji da kanka. Alaikum anfusakum. Kai ka ji da kanka. Iyakan abin da Allah ya baka aiki biyu ne. Kyamatan abin, na biyu kuma ka yi nasiha in an karɓa. An ba karɓa ba shikenan ka koma gefe. Amma sauran hukunci kuma ba lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu azab al-akbar. Sai Allah ya ce inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Allah ya ce gare mu za su komo kuma hisabin su na hannunmu. Haka Allah ya faɗa. To a wannan mataki nake jan hankalinmu a nan, ba a cikin aƙidar mu ta suna ba ma kafirtawa, ba ma yin hukunci mu ce wani dan wuta ne ko wani dan aljanna, ko mun kirkin sa ko a Ka'aba ya rasu. Sai da mu ce muna masa fata Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya sa ya zama cikin rahamar Allah. Ko da a gidan giya ya rasu kuma shi ma nan ma sai mu ce to Allah ya gafarta masa tunda musulmi ne. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Mataki na biyu na gaba da nake so na tattauna akai kuma shine bayan wannan ka'idar, shine a bayan wannan ka'ida, tunda mun kawo ka'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya saba cikin wa'annan abubuwa lamarin sa na hannun wa? Lamarin sa na hannun Ubangiji, ba a yin hukunci sai abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta da kansa. To da akwai wanda zaka iya masa tsammanin dan wuta ne kuma a je lahira kaga ya shige aljanna, wallahi kai ta mamaki. Akwai wanda zaka yi tsammanin kuma dan aljanna ne, Allah ya sa muna cikin su, muna cikin yan aljanna. Amma zaka yi tsammani a nan kuma in ka je kuma zai ga abu ya canza. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibuna. Amma lamarin na hannun waye? Yana hannun Ubangiji. In ya ga dama ya azaba, in ya ga dama ya yawa, ya ga dama ya rahama. Akwai wani kwanan nan da Allah ya mishi rasuwa, na yi magana a kansa, yana harken fim. Amma kuma da ya zo kwanan nan Allah ya mishi rasuwa, kuma mautul fuji'a, mutuwar fuji'a. Amma an kaji mutane abin da suke faɗi, masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Maganansa abu kaɗan sai ka ja ce annabi. Kuma shi ƙoƙarin ya shigar da soyayyar annabi a cikin tsarin fina-finan Hausa domin a sa mutane son annabi. Aikinsa kenan. Ya ce ya sha ƙalubale da yawa da sauransu. Kaga a aikin yake, kuma aikin nan mun san muna kyamansu kuma muna faɗa da su. Saboda rashin tarbiyya da suke da kuma ɓata tarbiyyar musulmi da addini da al'adarmu. Amma shi sai shigo da wannan. Amma da ya rasu a wannan harkan yake, amma dan Allah mutanen da mai suke mai shaida da san annabi. Yanzu iya wannan kawai in ka je inda za a buɗa maka wata gaibiya ta Allah, in Allah ya ga dama sai ga wannan kawai ya kashe aljanna. Saboda kowa in ya tashi ya ce kai masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu kaɗan sai ka ji ya ce salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wa'annan a kowace harka ana iya samun mutanen kirki, ana iya samun wa da banza, amma sai dai me kar ka yi hukunci gaba ɗaya.
Allah ya ba da tawfiki. Abu na biyu da nake so.